Littafin Hajiyar Ruwa Wata Sabuwa kashi na 8. Haka BS ya ci gaba da faman tsotson bakin Zifiriti, ya tsotsa sosai, daga bisani ya ce, "Ba ki gaya min abin da na tambaye ki ba." Ta ce, "Don Allah, ni wallahi gaba ɗaya jikina ya mutu, jikina ya yi sanyi. Ka shigo min ɗakina, kada Hajiya ta dawo ta same ka a ɗakina ta ce me kenan? Na shiga uku na, don Allah ka fita a ɗakin nan." BS ya ce, "In kin ga na fita a ɗakin nan, to kin gaya mini abubuwan da nake so in tambaye ki." Ta ce, "To ni yanzu me zan faɗa maka? Ni wallahi ban san me zan faɗa maka ba. Ka zo ka takura mini." Bata ankara ba sai kallon BS ta yi ya zare wannan tawul ɗin da yake jikin tan ɗin. Me kuwa zai gani? Ai halittar da Allah ya yi wa Zifiriti kawai BS yake gani. Me kuwa zai gani? Wani tantsa-tantsan dukiyan fulaninta ne suka taso irin na sabon balaga. Sannan ga ƙasanta inda wani shafewa da dai yadda ke da buƙata, ga ƙiran ƙugunta, ƙiran Coca-Cola. Sannan ga ɗan ƙaramin bakinta inda ya sha tsotso da na BS. Sannan ga bayanta nan inda wani kwanciya. Sannan ga wannan tantsa-tantsan cinyoyinta nan su ma ba laifi, ta ƙoshi sosai matuƙa yadda ya kamata. Gaskiya Zifiriti mace ce, mace ce wadda duk wanda ya san ƴa mace ya san cewa Zifiriti ta kai duk yadda ake tsammani. Me kuwa BS zai yi in ban da kanne idonsa ya buɗe, ya kanne idonsa ya buɗe a hankali ya ce, "Masha Allah, gaskiya Allah ya halitta a nan. Wato Zifiriti, irin wannan halittar da Allah ya miki nan shine gaba ɗaya ba kya so na kalla? Kina so ki tauye min haƙƙina? Haba, ke kin san ina da haƙƙi na kalle ki a haka." Ta ce, "Haƙƙi? Haƙƙi? Ka duba fa, ka cire min tawul da ke jikina, ka bar ni tsirara, ka ƙura min ido kana ta kallo na. To me amfanin hakan kenan? Haba, ‘yan mata ki yi haƙuri mana. Me a ciki? Dan na kalle ki, shikenan. Ni ma bari ki kalle ni. Ba shikenan ba, tunda ina kallon ki ne kike jin haushi." Hakan ko aka yi. BS shi ma ya zare kayan jikinsa ya zama daga BS nasa sai BS nasa. Ita ko Zifiri tana ganin haka ta ce, "Inna lillahi." Kawai ta kulle idon ta ce, "Ni ba na son ganin ka haka. Ka sa kayanka tunda kai ka zaɓi ka kalle ni haka." Ya ce, "A'a, haba dan Allah. Ai ba zai yiwu na kalle ki a haka ki ce ba ki gani haka ba." Haka BS ya kama hannunta ya ware a fuskanta ya ce, "Kalle ni da kyau. Ki kalle ni." Haka ba dan taso ba take satan kallonsa saboda gaba ɗaya ita tsoro ma ya bata. Kuma ba abin da ya ƙara bata tsoro illa sandan girmansa. Saboda sandan girmansa ba ƙaramin tsoro ya bata ba saboda ta ga abun ɗin ƙato, ga shi dogo ga kuma tsayi ga kuma jiki. Bata ankara ba sai kama hannunta ya yi ya ɗora a kan sandan girmansa ya ce, "Kin ji shi ko? Wannan kayan aiki na kenan." Ita kuma a take zuciyarta ya tsinke. Ta ce, "Wallahi ka bari, wallahi in ba haka ba dan sama kuka." BS ya ce, "To in kin sa min kuka ma me a ciki? Ba abin da zai faru saboda waye da ka miki agaji? Ba wanda zai kawo miki agaji. Mai gadi ne kuma yana can ƙarshen gida yana zaune yana gadinsa kuma ya kunna rediyo. Kin san shi da jin rediyo kamar da ya ke jin labarun duniyan gaba ɗaya. Ita kuma Hajiya ba ta nan, tana can uwa duniya ita ma. Yanzu fa daga ni sai ke a gidan nan. Saboda haka ki yi haƙuri kawai mu ɗan more junanmu kafin nan Hajiya ta dawo. Saboda Hajiya ma ta ce ba ta dawo yanzu ba sai ƙarfe 1 dare ko 12." Ta ce, "Ƙarfe 1 dare ko 12 ina za ta je haka?" Ya ce, "Oho, kya ji mutuwar sarki a bakina? Ni ma ban shina ba." A lokacin ɗin jikin Zifiriti ya yi sanyi saboda dama tana tunanin Hajiya za ta dawo ne a yanzu kuma ta ji an ce Hajiya ba ta dawo yanzu ba. Ta ce, To shi kenan, amma kai sai dai ta yi shiru. BS ya ce, "Amma me?" Haba Zifiriti, Ke wallahi gaba ɗaya kamar wacce baki waye ba, kamar wata 'yar ƙauye, kamar wacce bata yi makaranta ba. Ta ce dan na yi makaranta shi kenan kawai sai ka gama kallon tsiraici na kuma ni ma sai na biye maka. BS ya ce to shi kenan na ji, na daina kallo. Jawo ta yayi ya manna ta a wannan faffaɗan ƙirjin nasa, ya matse ta sosai a ƙirjinsa. Ya ce kai, wannan ni'ima naki haka ga daɗi ga ƙamshi. Ta ce ka kalle ko? Ni wallahi ka bar ni, ba na so abin da kake yi min nan. Ya ce ki yi haƙuri mana Zifiriti. Yawo ya fara yi da hannayensa a jikinta, yana yawo da hannunsa ta inda yake da buƙata. Ya goga nan, ya shafi nan, ya dawo da shi nan, ya goga nan. Daga bisani har hannunsa ya kai kan breast ɗinta, wato dukiyar fulaninta kenan. Matsawa ya yi, ya ji laushi ya ce kai, wadda yarinyar nan kin balaga ne haka? Kai, kin ji kuwa dukiyar fulanin ki kuwa laushi ba sosai ba, babu ko irin guluyun nan ma laushi kawai tuɓus. Ƙara matsa mata dukiyar fulanin ta yi, ya matsa ta ce ah ah. Ai kuwa da ya ga tana ta faman so ta shiga wani yanayi, ya ci gaba da faman ƙara matsa mata, yana matsa mata. Daga bisani ya fara yawo da hannunsa akan maranta, yana yawo da hannunsa akan maranta, yana ƙara ɗan matsa nan, ya lashi nan, ya tsotsi nan, sai da ya yi mai isarsa. Daga bisani ya fara zamo hannunsa, babu inda hannunsa ya tsaya sai ƙasan Zifiriti. Hannunsa mai tarin albarka ya fara zura mata a ƙasan ɗan dabinonta. Ita kuma a lokacin ɗin ji ta yi gaba ɗaya lakanta ya fara yin ƙasa. Ta ji ba ta da wani ƙwari, ta ji gaba ɗaya ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta. Wani sakin jiki ta yi, ta yi lu za ta faɗi. Ya yi sauri ya cafke ta, ya ɗauke ta caɓal kamar wata 'yar bebi. Babu inda ya dire ta sai kan gadon, sai kan ɗan ƙaramin gadonta wanda aka ba ta shi a matsayin nata. Nan ya je ya dire ta. Gaba ɗaya hannunta ta kama faman wani faman danƙe-danƙe, tana ta kama zanin gadon ɗin, tana jajja, tana ta faman wani shure-shure da ƙafanta, tana ta faman ciccije leɓɓanta, saboda gaba ɗaya yana taɓa mata asalin money point ɗinta, inda ya kamata duk macen da aka taɓa mata shi ta fita hayyacinta, ta ji ba ta da wani sukuni in ba wannan wajen aka daina taɓawa ba. Ita kuma hakan aka yi, wurin ya kama, ya dinga zura hannunsa ɗan yatsansa a ciki. Ita kuma banda sambatu da wani ƙara ƙaraji ba abun da take ta aikatawa, da sambe-sambe da shure-shure da cije-cijen leɓɓa da wani zagaye-zagaye. Daga bisani ƙanƙame shi ta yi gam-gam a jikinta, ta ƙi sake shi. Ya buga ya rawa akan ta sake shi, amma ina, ta ƙi sake shi saboda yadda ya riƙe mata wuta. Gaba ɗaya wannan wurin ɗin shine Zifiriti, saboda duk wani ƙwazonta, wani dabaranta duk ya ƙare a ƙasan ɗan dabinonta. To sannan kuma shi kuma BS ya saka hannunsa a ƙasan gun ɗin. Ina, ai gaba ɗaya ya tafi da ita. Hannunsa ya fara shafa a kan ɗan dabinonta nan. Yana shafa hannunsa a kan ɗan dabinonta, wani daɗi take ji. Ah, ah, ah. Abin da Zifiriti kenan take faɗa saboda yadda BS yake ta faman romantic ɗin yarinyar nan yadda ya kamata. Wato ya yi romantic ɗinta sosai matuƙa. Daga bisani ya ce kai 'yan mata, wannan irin shiga shauƙin nan, ni kaina wannan shauƙin gaskiya ban taɓa ganin wanda ya shiga irin wannan shauƙin ba. Amma ta gaba ɗaya shauƙi iya shauƙi. A'a, bakinta gaba ɗaya ya kasa magana. Bakinta ya ƙi buɗuwa ya yi magana saboda gaba ɗaya ba ta cikin sukuni, ba ta cikin hayyacin iya yin magana. In ban da ido, in ban da ido ba wanda take kafe BS da shi, saboda bata san ma ta ina za ta fara ba, bata san ma me za ta faɗa wa BS ba. Shi kuma BS ko kula ta bai yi ba, bare ya fahimci tana cikin wani hali ne. Kawai abin da ya shina kawai shine Ci gaba ya yi da ƙara sarrafa ta yadda yake so. Ya sarrafa ta ta nan, ya yi ta nan, ya yi nan, ya yi duk wani abubuwan da ya san cewa idan ya yi hankalin yarinyar nan zai tashi. Shi yake abubuwa da dama ya yi mata sosai matuƙa. Daga bisani ya fara ƙoƙarin cire yatsansa. Ya kalla ta riƙe hannunsa gamgam, alamu dai ba ta so ya cire yatsansa daga ƙasan ɗan dabinonta. Kawai ido ta kama yi masa. Shi kuma da ya fahimci so take yi ya ƙara mai da hannunsa. Ya cire hannunsa a hankali. Mai kuwa Zifiriti za ta yi banda kuka? Hawaye hurhuɗu, ba ma biyu ba, hawaye hurhuɗu akan ba ta so ya cire hannunsa. Ido kawai ta kafe shi da shi, wato na mujiya, amma bakinta ya kasa furta komai saboda yadda take jin shi, yadda take jin abin da yake mata a ranta ya wuce misali. Duk inda mutum zai misalta ba zai misaltu ba, saboda gaba ɗaya ya riga ya gama tafiya da tausayinta da kuma imaninta. Sannan ya riga ya gama tafiya da duk wani jin daɗinta da wani kuzarinta, wani uzurinta. Ba ta da wani ƙwarin gwiwan yin wani abu face abubuwan da BS yake yi mata. Gaskiya Zifiriti ta fita hayyacinta sosai, sannan ga hawaye da yake zubawa a idanuwanta saboda BS ya cire hannunsa, ya ƙi mai da hannunsa inda ake da buƙata ya mayar. Da ya fahimci yarinyar nan fa in ba mayarwa ya yi ba komai zai iya faruwa, sai fara tambayan ta irin tambayar rainin hankalin nan. Zifiriti, ido kawai ta ƙura masa. Na mai da hannuna ne? Na mai da hannuna akwai daɗi ne? Ba abin da take masa illa kawai tana ta gyaɗa masa kai alaman ya mayar, ya mayar, ya mayar. Shi kuwa da ya fahimci haka ya ce to zan mayar, amma ba hannuna ba. Da alaman tambaya take kallon sa, to me za ka mayar in ba hannunka ba? A cikin kallon shi ne ba ta furta wannan tambayan ne. Ya ce bakina zan mayar, bakina zan mayar. Ita dai kome zai mayar ya mayar kawai saboda so take ta ji ana ƙaiƙaya mata gun ɗin. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai.